Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu saurare, a yau ne aka kama 'yan bindiga sama da guda 30, inda aka yi musu hukunci daidai da abin da suke aikatawa. Masu saurare, muna roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, 'yan bindigan dai tsautsayi ne ya kawo su cikin garin Kano, wai sun zo za su tafi da wani mutum, wani malami. To fa, masu saurare, 'yan bindiga daga shigowarsu sai ga sojoji suka kama su suka yi ram da su, inda aka yi musu hukunci daidai da abin da abubuwan da suke aikatawa. To masu saurare, shugaban su wato kan Bello Turji, inda ya fito ya yi magana ya ce in aka sake wa yaransa kalar wannan abun, wallahi tallahi ba zai yafe ba. Masu saurare, dama muna ƙara tuna muku kar ku manta idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna sake muku godiya sosai ƙoƙarin kasancewar kuke da mu a kowane lokaci cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To masu saurare, kamar dai da kuke ji dai dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Muna muku fatan alkhairi, muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.